Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, wanda a cikin wannan shiri naku a yau muna ɗauke muku da wani daddaɗan littafi mai take suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi, sannan tare da koyon darasosi da abubuwa masu ban mamaki wanda ba ku taɓa jin irinsa ba. Daga cikin shirinmu da za mu kawo muku na Ramadan da ke gabato mu shine za mu ci gaba da kawo muku tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da ƙisoshin annaba 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku kasance tare da mu. Hadari ne ya haɗe garin sosai, ba ka ganin komi sai walƙiya da ƙara kanan kainan motoci a lokacin wanda suke haskawa don ganin gabansu. A daidai wannan lokacin ne motoci guda uku da suka karyo titin a jere wanda ke nuna wani mai akwai ne tafe a lokacin, yadda mutane suke ta kaucewa a titin suna ba su wuri. Wasu daga bakin titi ke faɗin, yanzu haka ma ba mai gidan ba ne tafe, wannan fitsararriyar matar tashi ne haka da ba ta ganin kowa da mutunci a idonta. Wani gida motocin suka shiga a lokacin, gini ne na zamani, motan ne suka dan tsaya da alama magana ake yi da wani a cikin gidan. Ba daɗe ba suka wuce zuwa cikin gidan kai tsaye, security ne suka fito don buɗe motar nan. Naga wata farar mata buzuwa ta fito ta sha ado na faɗa da gani, daga saman ta har ƙasan ta kwalliya ne. Doguwa ce sosai ga fari, sai dai idan ka ƙura mata ido za ka iya gano farin ne kawai ke akwai yake ruɗin mutane, don kyau akwai kyau, inda ba mu matanmu na Najeriya masu kyan asali da diri bayan farin da gashi da kuma tsayi, babu abin da suka ɗara matan Najeriya da shi na fannin kyawu. Tana wani taku ta shige ciki zuwa part ɗinta, ta ɗan jima ciki ta fito tana ƙwala ma wata mata mai suna Laraba kira da ƙarfi. Da sauri matar ta iso gare ta tana dukawa tare da faɗin, "Hajiya, barka da zuwa, an dawo lafiya, yaya?" "Dakata," ta ce wa matar, "yaya na ga wutan part ɗin can a kunne, ko mara zuciyar nan ta dawo ne kuma?" Matar ta ɗago kai a hankali ta ce wa Hajiya, "Hajiya Babba kike nufi?" "Waye Hajiya Babba? Ina nufin Fatima, matar wancan shiyan," ta faɗa a fusace. Jin an kira uwar gidan nata da Hajiya Babba ta ji haushi. "Eh, ta dawo," Laraba ta ce, "ai tun ranar da kuka wuce washe gari ta dawo." Kutawa ta yi tare da juyawa da ƙarfi ta shige part ɗinta a hasale. A nan ta bar Laraba da kallon mamaki. Ta nisa tana faɗin, "Ikon Allah, mata da mijinta, kin zo kin hana zaman lafiya a tsakaninsu haka." Ita kuma a ɗaki sai faman huci take yi ita ɗaya. Nan ta ɗauki waya ta kira mijin nasu da suka rabu yau, ya tafi waje yin wani aiki. Kiran farko ya tsinke, bata haƙura ba ta sake kira a karo na biyu, bai ɗaga ba sai wayan na gab da katsewa ya ɗauka da alaman barci yake a lokacin. Bata jira ya gama magana ba ta ce, "Wato munafunta na za ka yi, ashe ka san matarka ta dawo shine baka faɗa min ba, tun muna tare sai kawai in dawo in samu ta dawo gidan." Ta wurga ajiyan zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ta dawo fa? Ni ban san ta dawo ba don ba su faɗa min da cewa za ta dawo ba." Naƙit ta kashe wayan ta wurga a gefen gadonta tana faɗi a fili, "Duk sai na yi maganin shegun tsoffin don sai auren nan ya mutu in ga ta bakin na naci irin nasu." A daidai lokacin ne kuma aka turo ƙofar side ɗin nata, wata mata ce cikin dogon riga ta ɗora hijab a saman rigar nata. Fuska da murmushi ta ce, "Mutanen Abuja, ashe kuna tafe yanzu ne, an sauka lafiya? Yaya hanya?" Fuska a ɗaure ta juyo tana faɗin, "Eh, muna tafe, ko idan zan dawo sai na sanar da wani aka ce koma ke yanzu dan baki da zuciya dawowa kika yi, duk da mai gidan ya nuna bai yi da ke saboda rashin zuciya irin naki, sai da kika dawo kamar ana zama dole ne." Matar ta ɗan sake murmushi da bai kai ciki ba ta ce, Nake ganin kenan Haka, amma ni na san yana yi da ni har gobe, ke ce dai ganin ki ke ruɗin ki ga hakan, don ko na bar gidan shi ba mu rabu ba, don ga ɗiya ga zumunci a tsakaninmu. Fati kenan, zaki ko ga abin da ba daidai ba wallahi idan kin nace sai kin zauna min da miji, don sai na rami ya fi ki shan iska a gidan nan, tunda haka kika zaɓa wa kanki. Sannu shuga mai iyali ko tasbi sarkin zumunci, shi da baka jan ɗaya bai biyo bayan ɗaya ba. Murmushi ce, Allah na tare da mai gaskiya, dama jin kin dawo ne yasa na zo taranki da dawowa, ba wani abu ya kawo ni ba. A huta lafiya. Bata tsammanin ta amsa mata ba, ta fice daga ɗakin. Zuciyarta yana ciki da mamakin fitsara irin na Nafisa, wanda sam babu kunya a cikin shi ko kaɗan, sai zallan cin fuska da fitsara a fili. Ɗaki ta nufa a daidai lokacin da ruwa ya gauce sosai a garin na Kaduna kamar da bakin ƙwarya. Da sauri ta isa ta rufe miro da saurin abin da bai son walƙiya a ɗakin saboda tsaro, wanda ba kowa ke wannan ba a wannan lokacin sai masu sani da hakan. A baya suka sauran rufe irin wa'annan abubuwan a ɗaki yayin da ruwan sama ke zubowa daga samaniya don kariya daga fitinan walƙiya. Falo ta dawo ta zauna tare da yaranta da ke cin abinci a wannan lokacin. Ido ta tsira wa yaran biyu, sai da ba wai don tana kallon su a hankalinta yana gare ta ba ne. Tunani take yi a zuciyarta na irin rayuwar da ta tsinci kanta a ciki yanzu. Tun shigowar Nafisa a cikinsu komai na rayuwanta da mijin nata ya sauya salo a lokaci ɗaya, ba yadda suka saba gudanar da rayuwarsu ba su da yaransu da sauran 'yan uwa. Hatta yaran yanzu a matse suke da zaman gidan mahaifin nasu, sun fi son zama a gidan kakanninsu da zaman gidan nasu saboda matsin da suke ciki a yanzu. Ita dai ta san aure ne a tsakaninta da mijinta na soyayya, tun tana ƙarama soyayyarsu ta samu asali, don gidajensu ba su da nisa da juna, shi ɗin abokin 'ya'yanta ne kuma abokin yayyanta ne. Kuma akwai zumunci na maƙwabtaka da ya koma kamar na jini ɗaya a tsakanin gidajensu. Tun kakanninsu suke zumunci ya ƙullu a tsakanin gidajen guda biyu, wanda ya kai baƙo ba zai iya bambanta tsakaninsu ba sai wanda ya san tushen abin. Ko da ta girma bai daina kula ta ba cikin 'yan uwa, haka ya kai har aure ya ƙullu a tsakaninsu. Ta yi haihuwan farko lafiya, ga cikin na biyu ne ya samu aiki Kano suka koma can. Sun koma ba da daɗewa ba ya haɗu da Nafisa, 'yar mutan Nijar da suka shigo Najeriya neman kuɗi da iyayenta, ta laƙe mai tun bai kula ta ba har ya soma kula ta, don suna sayar masu da abinci a bakin ma'aikatarsu ne. Yaronta ne da ya zo inda take zaune tana tunani ya katse ta da faɗin, "Mama, daddynmu bai dawo ba ne? Na ga anti ta dawo." Shafa kan yaron ta yi ta ja sauke ajiyar zuciya ta ce, "Bai dawo ba Affan, da kaga ya shigo nan ai, anti ce ta dawo ita kaɗai." "Yaushe daddy zai dawo, mama?" Yaron ya ƙara jefa mata tambaya kuma ta ce, "Affan, ban sani ba, idan ya dawo ai za ku gan shi." Bai bar ta ta huta ba ya sake jefo mata tambaya again ya ce, "Mama, ai anti ce ba ta bari mu gan shi. Ko mun je wurin shi sai ta ce mu fito, muna damun shi yana hutawa." Murmushi ta yi ta ce, "Kai Affan, ba yana zuwa nan idda muke kuna ganin shi ba? To me kuma kake so?" Shiru yaron yayi kamar yana tunani a zuciyar shi, sai kuma ya ce, "Ni mama ban ma son ya dawo." "Saboda mai, Affan?" Uwar ta tambaye shi. Ya ce, "Saboda idan ya dawo sai ki ta kuka mama, su kuma suna dariya da anti kuma su fita tare." "Affan, ban san yawan surutu fa, ka faye surutu, ina jin tsoron wannan bakin naka kullum na ji ka ƙara faɗawa wani matsalan mu sai na yanke ma kunne ɗaya." Shiru yaron yayi yana tunane-tunane kada uwar ta yanke mai kunne kamar yadda ta ce ɗin. Kayan da suka ci abinci ta kawar, ta gyara wurin, suka shige ɗakin kwanansu. Da safe bata fito ba sai da ta gyara part ɗin nata ta nufi kicin don dafa ma yaran abinci zuwa school, sai ta samu kicin ɗin a rufe. Ɗakin kwanan Laraba mai aiki ta nufa, a nan ta sama ta ce, "Yau Laraba lafiya na ga kicin a rufe?" Laraba ta ce, "Aikin Hajiya ƙarama ne hakan, ni ma na fito zan gyara ta ce na bar shi." Ta ja ƙofa ta rufe. "Na yi tunanin za ki fito don saboda abincin yara, gashi kuma ta kulle kicin ɗin."
Ɗan jim ta yi tana tunani a ranta, wai me Nafisa take nufi da ita ne haka? Abincin dai na kowa ne a gidan, amma haka take mata idan ta bushi iska sai ta ce wai ana ɓarna abinci da yawa a gidan. Bayan abincin ma da take ita ɗaya sai ta ba wasu, balle yanzu da ya samu ƙarin girma sosai a wurin aikin shi. Ba su da talaucin komi a rayuwarsu. Muryar Laraba ne ke faɗin, "Sai haƙuri Hajiya, idan mutum ya ci gaban ka sai dai bi wallahi, gama tana ganin ta samu miji a hannu sai abin da ta ce a gidan." Muryar Laraba ne, "Ba komi Laraba, na gode, ba din tura su can cikin gida wurin Hajiya su karɓa." Haka ta juya ta wuce zuwa fat ɗinta ta bar Laraban a wurin tana jin tausayinta. Ɗaki ta koma ta shirya yaran, ta fito da su da kanta ta miƙa wa ƙanin mijinsu da ke zaune da su a gidan ya kai su cikin gida wurin Hajiya a ba su abinci. Ya ce, "Yau kun makara ne?" Ta ce, "Eh Salis, ko da na tashi har gari ya haska sosai wallahi, kaga idan na ce zan tsaya dafa musu yanzu sai su makara." Don ta fi son ta koma ciki ya kwashe yaran zuwa gidansu da su, don duk a unguwar ɗaya suke zaune da iyayen nasu, gida uku ne a haka kuma Nafisa ke tsula tsiyarta a gidan. Don ta fi son zaman Kaduna saboda a nan ƙawayenta suka fi yawa da 'yan yaransu na buzaye da suke ƙara ziga ta tana iya shegenta. Salis na shiga gidan kafin ya isa fat ɗin mahaifiyar mijin nasu da yaran, matan gidan suka fara magana. "Su Affan ne haka yau da safen nan?" Murmushi Hajiya Kubra ta yi ta ce, "Fati ce za ta makara da safe kawai dai, 'yar baƙin halin gidansu ta dawo jiya, akwai da dai wata a ƙasa. Ba an mayar da Fati ba ta san ta dawo ba, shine ta dawo ta same su, baƙin halin nata na banza ya tashi, yanzu ta soma kenan har sai ta ƙure ta ta tanka mata. Allah dai ya sawwaƙa," ɗayar matar gidan ta faɗa daga ɗaki ta ce, "Shi kuma da ya zo sai ya biye wa iya shegen nata, ba ɗaga ƙafa kawai suke magana." Sun shiga gun kakansu, tana ganin su ta ce, "Ai na sani, ba 'yar iskar yarinyar nan an ce ta dawo jiya ba, nan yanzu tsiya zai tashi a gidan wannan karon ko ba zan saurara mata ba wallahi." Salis ya ce, "Cewa ta makara ta yi fa, ba ta samu dafa musu abinci ba yau. Yaya maganar ku ya zo ɗaya da na momi ne?" Hajiya bata iya yin magana ba sai jan yaran da ta yi zuwa cikin fat ɗinta ta zuba musu abincin da ta yi wa 'yan marayun jikokinta da suke hannunta. Bayan ta gama sallamar yaran ne ta ɗauki waya ta kira Fati ɗin ta ce, "Wai me ke faruwa ne yau a gidan naku?" Cikin fara'a ta fara gaida surukar nata da bata ko tsaya gaisawa da ita ba. Amsawa ta sama-sama da ƙyar tare da maimaita tambayarta a gare ta. Ta ce, "Hajiya, makara ne." Ta ce, "Jinan Fati, na san komi wallahi, na san abin da 'yar banzan yarinyar nan za ta iya." A sanyaye Fati ta ce, "Hajiya, ba haka ba ne, makara ne yau ɗin ban samu dafawa ba." Kashe wayan Hajiya ta yi ba don ta yarda ba. Kashe wayan nata ya yi daidai da shigowa Hajiya Kubura wurinta ta ce, "Sai ga su Affan na ga sun zo karɓar abinci kuma." "Bar Hajiya Kubra, duk da uwarsu ta ɓoye min, na san akwai wata a ƙasa. Wallahi bai yiwuwa haka kawai ta ƙi tanadar wa yara abin zuwa makaranta." Nan suka zauna suna magana, Hajiya Kubra ta ce, "Idan ita Fatin ba ta iya magana, mu ba ƙyalewa zami ba. Ai ana horo da yunwa ne." Kai Hajiya ta dafe ta ce, "Ya kawo mana ƙarshen wannan, Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan yarinyar gidan nan." Hajiya Kubra ta ce, "Amin," tana miƙewa tare da faɗin, "Bari mu gani zuwa rana, idan har sun dawo nan kin ga hasashenmu ya tabbata kenan." Ta rufe kicin ɗin nasu kenan. Ta fice ta bar Hajiya a cikin ɓacin rai tana tausaya ma wannan rayuwa da 'ya'yan nasu suka tsinci kansu a ciki na bamin auren buzuwa da ya ɗora wa rayuwar shi. Yana zaune ƙalau da matar shi ya jajibo masu wahala haka. A gidan Fati kuma bata karya ba tun safe ba, tunane-tunanen kanta take yi ba a yanzu sai tunanin idan yaran sun dawo me za ta ba su. Indomi ne ya faɗo mata a rai, ta sayo ta dafa musu su ci. "Da me zaki dafa?" wani zuciya ya ce mata. Tsaki ta ja tana tausaya masu a ransu take tunane-tunanen. Can bayan lokaci tana ita kaɗai ya faɗo mata a rai. Abinci sai wanda ransu ke so za ta dafa da ita da yaranta da mai gidanta, har sai ta ba maƙwabta wani lokaci. Yau kuma gashi a sanadiyar kishi da buzuwa har horo ya kai ga a rufe sto da madafar abincin gidan baki ɗaya.
Babu wanda za ta ƙara kai ƙara gare shi tunda ba ji mijinsu nasu ke yi ba, ko ta faɗa ƙarshe ma ya dawo ya hauta da masifa, gashi ita ba son masifa take ba a rayuwarta. Haka ta taso da tsoro, sam bata faɗa ko kaɗan saboda ruwan ciki irin nata matan Hausawa da ta taso a cikin shi, wanda a cikin tarbiyyar ɗiyan Hausa yake. Kamun kai na a ɗiyan Hausa ragin hayaniya da faɗa da mutane barkatai, wanda akasarin matan Hausawa haka ne ke cutar su a gidan mazajensu da gun kishiyoyinsu 'yan ba na bakwai. Tana tuna yadda Nafisa ta zo gidan daga ita sai Ghana must go ɗin 'yan kayanta a ciki, amma yau ta koma kamar wata hamshakiya a gidan. Aurenta da aka ɗauro ba tare da sanin iyayensu ba. Tana ƙara tuna yadda aka ɗauro auren buzuwar ba tare da sanin iyayensu ba, can bariki suka ɗauro aurensu da ita, inda ta tare a gidan da yake a lokacin a Kano. Sannan a hankali har ya sami iyayen shi suka haƙura, ta fara shiga cikinsu inda take bayyana halin ta na zahiri a hankali. Da farko ta yaudari mutane inda ta ja 'yan uwan miji a jikinta duk suka yarda da ita, ta gama jin sirrinsu kaf kafin daga baya da ta bunƙasa ta fara fitar da kalanta ga mutane. Inda yanzu kowa ya gama gane ta, wasu masu zuciyar imani sun guje ta, masu kwaɗayi kuma har wannan lokacin suna tare da ita duk da abin hannunta bai ɓamɓaruwansu ta daɗi ba, sai ka yi mata bauta kafin ka ci abu daga gare ta. Don haka take kallon kowa a wulaƙance, sai 'yan uwanta da kan zo jefi-jefi cin arziki wurinta, wanda ba a wuce wata ɗaya ba su zo gidan ba. Ta zo da wata yarinya da take cewa kai ƙaunarta ne, sai da ta tafiya ya yi tafiya aka gane cewa ‘yarta ce ta cikinta, yarinyar ba ƙanwarta ba ce. Nafisa za ta girmi Fatima ga shekaru, haka yasa ta fi Fati wayo sosai har take jin tsoron ga fin ƙarfinta ga sihiri, don ba ta shigo haka ba kai tsaye ba, sai da ta shirya sosai ta shigo gidan. Shi kanshi mai gidan ba a banza ta bar shi ko yanzu kuma ba wai ta fasa abin da take yi ɗin ba ne, sai ma abin da ya ci gaba a cikin halayenta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafi mai suna Mijin Buzuwa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Muna godiya.